Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Lahadi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan, ga labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da safiya, da fatan an waye gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniya tare da ni, Murtala Faruk Sanyin na. A jiya Asabar, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kan cewa Isra'ila ce za ta yanke shawara da kuma ɗaukar mataki kan abin da ake buƙata na tsaronta. Yana mai mai da martani kan kakkausan suka da rashin amincewar kotun ƙasa da ƙasa kan kisan kiyashi da rusau da Isra'ilar ke yi a Gaza. Tun bayan hukuncin kotun ta ƙasa da ƙasa a ranar Juma'a, rundunar sojin Isra'ila ke fuskantar matsin lamba na yin biyayya ga umarnin kotun. A cikin hukuncin mafi yawa na 15 daga cikin alkalai 17 na kotun, ta umarci Isra'ila da ta kaucewa ayyukan kisan kiyashi kan Falasɗinawa da kuma ƙara ƙaimi wajen taimakawa fararen hula. To sai dai hukuncin kotun bai ambaci umarnin tsagaita buɗe wuta ba. Tun da farko a jiya Asabar, ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya yi kiran da a sauya hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta Falasɗinu da wasu hukumomi da ke da manufar samar da zaman lafiya da ci gaba, bayan zarge-zargen cewa wasu daga cikin ma'aikatanta na da hannu a harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A yayin ƙaddamar da wani bikin tunawa da yaƙin duniya na biyu a St. Petersburg a jiya Asabar, shugaban Rasha Vladimir Putin ya kwatanta yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine da yaƙin da Rasha ta yi da 'yan Nazi shekaru 80 da suka gabata. Moscow ta yi ta ƙoƙarin kwatanta yaƙin da take yi a Ukraine a matsayin ƙoƙarin kawar da ɗabi'ar 'yan Nazi a makwabciyarta ta kudanci. Duk da cewa Ukraine tana da zababben shugaba Bayahude wanda ya rasa dangi a cikin mummunan yaƙin na kisan ƙare dangi. Ukraine ta taɓa zama wani ɓangare na tarayyar Soviet, kuma ita kanta ta sha wahala a hannun sojojin Hitler. To sai dai ta ƙi amincewa da kwatancen da aka yi a matsayin dalilai da ake laɓawa kansu domin mamaya. Birnin St. Petersburg, wanda a lokacin yaƙin duniya na biyu ake kiransa da Leningrad, ya yi bikin cika shekaru 80 da kawo ƙarshen mamayar sojojin Nazi ta kusan kwanaki 900. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. An tsara shugaban Amurka Joe Biden da takwaransa na China Xi Jinping za su yi wata ganawa ta wayar tarho, yayin da kuma aka tsara sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai sake kai wata ziyarar aiki a birnin Beijing a wannan shekara, a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke neman babbar hanyar diflomasiyya ta shawo kan bambance-bambance da gogayya a cikin alakar ƙasashen biyu. A ranar Asabar, mai bada shawara kan harkokin tsaron Amurka Jake Sullivan da ministan harkokin wajen China Wang Yi sun kammala tattaunawar da suka shafe fiye da sa'o'i 12 yayin wata ganawa ta kwanaki 2 a birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya ce hanyar tattaunawa ta sirri tsakanin Sullivan da Wang wata muhimmiyar hanya ce ta sasanta gasa da takaddama cikin mutunci tsakanin ƙasashen biyu. Jami'in ya kuma tabbatar wa Muryar Amurka cewa babban jami'in diplomasiyyar Amurka Antony Blinken zai koma Beijing a wannan shekara. Najeriya ta sami tsallakewa zuwa matakin kwata final na gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka da ake fafatawa a ƙasar Ivory Coast, bayan ta doke Kamaru da ci 2-0 a wasan zagaye na biyu na 'yan 16 a jiya Asabar. Ademola Lookman da ke taka leda a ƙungiyar Atalanta da ke ƙasar Italiya shine ya zura wa Najeriya da kwallaye biyun da suka bata nasara. Karo na uku a wasannin gasar na baya-bayan nan da ƙasashen biyu suke karawa. A ɗaya wasan zagaye na biyu da aka fafata a jiya Asabar, Angola ta doke Namibia da ci 3-0. Hakan na nufin Najeriya za ta fafata da Angola a matakin na kwata final. A yau Lahadi kuma ƙasar Equatorial Guinea ce za ta kara da Guinea, yayin da Masar kuma za ta kece reni da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, duk a zagayen na biyu na gasar.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai A gyara zama domin jin shirin matasa a duniyar gizo.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Sannun mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin matasa a duniyar gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin da yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako za mu yi nazari ne akan mafita ga matsalar farfagandar kabilanci, yaɗa kalaman kiyayya tsakanin wasu matasan kabilan Najeriya, musamman ma a dandalin Twitter. Gani yadda wani faifan bidiyo na yadda wasu 'yan Najeriya suka yi ta furta wasu kalamai mara daɗin ji a wajen karawar 'yan wasan ƙasar da na Ivory Coast a filin wasan ƙasar Ivory Coast ɗin. Lamarin da ya ɗara teburin trend biyu bayan martanin wani matashi ɗan arewa da ya ce a bisa maganar gaskiya, ganin yadda tsokanar da 'yan Najeriya da suka bayyana a faifan bidiyon bai rikide zuwa tarzoma ba, shaida ce ga yadda ƙasar Ivory Coast ke karɓan baki da mutunci. Yana mai kara da cewa babu wani wuri a duniya da mutum zai gwada irin wannan rashin da'a kuma ya tsira lafiya. Jim kaɗan bayan wannan tsokaci daga bakin matashin arewan ne wasu 'yan kabilar Igbo suka mayar da abin sa'insa tsakanin arewa da kudu, inda suke cewa da 'yan kabilar Igbo matashin arewan yake. Yanzu bari mu sada ku da bakinmu na yau su fara da yi mana shimfiɗa akan yadda matsalar nuna wariyar kabilanci ya samo asali.
Sunana Mahmud Tunde Hassan, aikin jarida da ke ma karki ji mamaki daga jin sunana Tunde na ciki. So ni ba Haushe ba ne, amma na tashi ne a cikin da Hausa suke da yawa. Maganan matasan da kika ɗauko, kuɗin da nake so ki sani shine sun tashi ne ba san daɗin Najeriya ba, ba san abun da tushen Najeriya ba, sun tashi ne a cikin kunci. Domin wannan matasan da kike maganan nan yan maybe shekaru 15 zuwa kaman 40. To duk wannan lokutan nan zuwa yau Najeriya na cikin kunci. So ba san komai ba banda wannan kuncin. So haushin wannan halin da suka samu kansu da kuma yadda iyayen suka raine su, da kuma babban maganan shine yadda yin siyasa suka mai da Najeriya. Duk maganan da suke yi shine akan wariya, akan addini, akan kai dan kudu ne ko kuwa dan arewa ne ko dan yamma ne, haka da ko a an zo maganan zaɓe akan wannan maganan ake. So wannan matashin nan ba san bambancin wai wariyan nan ba abun alheri ba ne. Ba san akwai lokacin da Najeriya tana cikin haɗin kai, arewa na yin nata, kudu na yin nata, yamma na yin nata, amma kowa ana yi kaman competition ne yanda za a ci gaba.
A wani ɓangare kuma,
Sunana Bashir Ahmad, mataimaki na musamman ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari akan sabbin kafafen yada labarai. To ƙwarai, wannan makala abu ne da aka daɗe ana tattauna shi, kuma a kullum zan iya cewa ana tattauna irin sa, musamman a sabbin kafafen sadarwa na zamani da muke da su a halin yanzu. Idan muka kalli abin muka yi zurfin tunani, za mu iya cewa Najeriya dai guda ɗaya ce a zahirance, amma kuma muka yi zurfin tunani za mu gane cewa Najeriya a rarraba take. Zai yi wahala ki ga an kawo wani makala da za ta samu goyon bayan Bahaushe, Bayerabe da Igbo a lokaci ɗaya. Wataƙila za a iya samun manyan ƙabilun guda biyu su goya baya, ko kuma ɗaya daga ciki against guda ɗaya, biyu su goyi baya, ɗaya kuma baya goyon baya. To kullum haka ake fama.
Bari mu koma ji ta bakin masani a sha'anin yada labarai da yi mana ƙarin bayani akan inda matsalar take ta fuskar ɗaukan darasi daga tarihi.
Sunana Ahmad Sajo ne, kwamishina ne na yada labarai na jihar Adamawa a baya can, kuma yanzu ina nan zama a Abuja, ina ayyuka na harka da ta shafi watsa labaru da kuma al'amuran yau da kullum. To alal hakika wannan abin da kike faɗi ba wai wani abu ba ne da yake abin mamaki. Hausawa sukan ce ba a shuka duma a girbe kabewa. Mu a ƙasarmu ta Najeriya mun yi kuskure matuƙa da muka daina koya ma 'ya'yanmu tarihin ƙasar nan. Idan da matasan nan sun san tarihin ƙasar nan namu da abubuwa da suka faru a baya da illan irin wannan abubuwa da ƙiyayya da zaman doya da manja tsakanin kabilunmu ya jawo, musamman kabilar Ibo da kuma al'umman Arewa. Da matasan nan sun Sani wallahi da za su yi wa kansu kiyamun laili. In kin lura za ki ga cewa mafi yawan lokuta akwai haɗin kai kyakkyawa a tsakanin shugabanni a sama, amma a tsakanin talakawa ne ake wannan kace nace da kuma dambaruwa. Talakawan kuma ba wai talaka wanda bai da komai ba, hatta mu da ya kamata a ce mu mun yi karatu kuma muna da ɗan galihu, zama lafiya ya mana wuya saboda shugabanninmu har kullum suna mana irin huɗuba ce ta cewa mu rarraba kawunan mu saboda ai wane na cutan wane, wane na cutan wane. Yawanci idan kika bi diddigin dambaruwar ba ta da alfalu.
Madalla, yanzu ina mafita, malamai?
Ni ana ganin mafita shine a ce na farko wayannan matasan nan su san wai tun da ake maganin wariyan nan ba samu wani ci gaba ba. Su din ma su samu wani canjin rayuwarsu ba. Meaning ya kamata su come to some kind of understanding wai wannan baya taimakon su, baya taimakon kasa, wato ana bukatan faɗakarwa da kuma ilimi. Na biyu, yan siyasan da wanda muke ganin su kamar wai su ne shugabanni, ya kamata su canza yadda suke kalamu, yadda suke halayensu, yadda suke nuna wariya, so da matashin nan za su samu abun da za su yi koyi da shi. Amma a cikin yadda ake ba su da abun koyi in banda wariya da bambance-bambance da kiyayyen juna. Ni a gani na abin da za ce wai matasan nan su tashi kai da kansu su canza wannan abun ba. So the big question is, wannan shugabanni a shirye suke?
To yanzu gare ka, Bashir.
A tunanina irin abin da zai kawo ƙarshen wannan abin, sai mun koma mun kalli menene asalin mu, mun karanta tarihin mu, mun gane cewa tsakanin arewa da kudu, tsakanin Bahaushe da Igbo da Bayarbe da sauran kabilu, kowa ya ba da gudunmawa wurin kafa wannan ƙasa da muke cikin ta a yanzu, Najeriya. Sai mun koma mun yi wannan karatun, ko kuma an fito da shi a fili, an nuna gudunmawar da kowa ya ba da kafin dukkan kabilun suna ganin girman juna. Kamar abubuwan da yake faruwa a yanzu, zaka ga an yi ba daidai ba, amma in aka kawo ni dan kabila ta ne, zan rufe ido na ne na ga ciwon a daidai. So abin yana matuƙar da tasiri yanzu, musamman a zukatan matasa da suke tasowa a yanzu, wanda kuma ya kamata a duba wannan lamari, musamman matasan nan su ne shugabannin da za su zo nan gaba su riƙe ƙasar nan. In da irin wannan tunanin mutum zai zo ya zama shugaban kasa, so kwai da gaske ba zai mulka ƙasar da adalci ya ce kowane ɓangare nasa ba ne. So abu ne da ke da matuƙar muhimmanci manya-manya wanda suke da ƙarfin faɗa a ji, musamman a su kafafen yada labaran, su ƙara fitowa su bayyana tarihin Najeriya. Watakila wannan ne zai iya zama mana mafita.
Malam Bashir, ko kana da ƙarin bayani akan mafitan?
Wasu suna ganin cewa mu Najeriya nan tamu ce, mun fi kowa ba da gudunmuwa. Wasu suna ganin cewa a'a, da ba dan su babu Najeriya. To a haka Najeriya take a yanzu, musamman kuma shugabanni sun yi shiru, suna ganin abin sun bashi. Watakila suna iya cewa saboda hakan yana da tasiri a siyasance, domin ni dan kabila kaza ne na fito, yan kabila ta ko na cancanta ko ban cancanta ba za su goya mun baya. So wannan abin ya kamata mu kau da kai, mu manta da siyasa, mu kalli Najeriya nan shi ita ce ƙasar mu. Dukkan mu ba wanda yake da wata kasan wanda zai iya kiransa cewa ƙasar sa ce ba Najeriya ba. So abu ne da ya kamata ba iya magana ta yau ba, abu ne da ya kamata a kalle shi da idon basira. Watakila a fara shirya wasu saminoni da wasu mukala da rubuce-rubuce. In Allah ya saka aka karɓa hakan, nan gaba wasu masu tasowa ba za su taso su ga irin wannan zaman doya da manja da muke a tsakaninmu ba.
Bari mu sake komawa kan Alhaji Ahmad Sajo akan mafita.
Lallai akwai wannan dambaruwa, kuma akwai kuma rashin jituwa, akwai tunanin cewa wani na cutan wani. Amma ni na hakikance har ga Allah babu cuta da ake mana face cuta da masu hali da masu shugabanci suke matalakawan Najeriya. To da za a iya fahimtar da matasan nan suna faɗa ne akan abin da zancen bangaranci da zancen kabilanci da zancen addini ba shi da alfalu, babu ta inda ma yake taimakawa ƙasar nan wajen haɗa kanmu, sai dai rarraba kawunan mu. Amma da ya kyautu a yi amfani da kafofin nan na yaɗa zumunta, a yi ƙoƙari a fahimtar da al'amura cewa irin wannan kiyayya a baya ya jawo mana illa wanda yake da aka yi yaƙin basasa babu ɓangare da bai sha wahala ba. To idan aka yadda aka sake jefa ma Cikin irin wannan halin su matasan su za su wahala. Akwai faɗi da ake yi wai idan aka yi yaƙi dattabai ne za su yi musu tsakaninsu su kawo sanadi a yaƙi, amma matasa ke mutuwa idan aka yi yaƙi. To matasan nan su sani fa, idan ba abin ya zama na tashin hankali ne, babu matashin da zai tsira, ko na ɓangaren kudu ko na ɓangaren arewa.
Madalla, rahoton bincike daga mujallar Research Gate ya yi nuni da cewa rashin yardar da juna tsakanin manyan ƙabilun Najeriya baya rasa nasaba da wawura dukiyar al'umma akai-akai da wasu masu riƙe da madafun iko ke yi, da rashin gudanar da mulki yadda ya kamata, da kuma bakar siyasa. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fata alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
To madalla, yanzu kuma sai maimaitin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan cutar hepatitis da ke ci gaba da addabar mutane a Najeriya. Hepatitis wani ciwo ne da ke shafar hanta kuma yakan kawo kumburin hanta da kuma ciwo. A wasu lokutan ma cutar takan sa hantar ta yin aiki daidai ko kuma yadda ya kamata. Ƙwayoyin cuta nau'in bacteria da kuma virus suke haddasa ta. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Muslim Bello Katagum na asibitin Ni'ima da ke jihar Bauchi. To likita, masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani akan wannan cuta ta hepatitis.
Hepatitis dai yana nufin cutan hanta, wato shi wannan hanta kuma ya kamata mu yi bayani a gurguje akan aikin shi. Aikin shi babba ne kamar haka, wanda shine detoxification, wato ya kasance cewa ya kashe kowane irin kwayan cututtuka da za su iya shiga jikin ɗan adam. Haka ma kuma abinci da abin da za mu sha ɗin da zai iya cutar da mu, to wannan hantan yakan taimaka sai ya rage ƙarfin su kuma ya kashe su baki ɗaya, sai ya bar mu da abin da muke buƙata. So yayin da ya kasance wannan cuta na hepatitis, wato cutan hantan, ya shiga cikin jikin hantan kenan, to kuma yake ne ya fara taba irin wannan aiki na hanta da ya kamata a ce yayi. So ɗaya daga cikin biyu zai faru: ko ya kasance aikin nashi ya ragu na kashe wa'annan kwayan cututtukan da ya kamata a ce yana yi, ko ma ya bari ga baki ɗaya saboda kwayan cututtukan sun kashe wa'annan sinadaran da yake jikin hantan da yake taimaka mana gurin yaƙi da cututtukan. Wannan shine a takaicen takaitawa na bayani na hepatitis generally tare da wato ainihin aiki na hanta.
To likita, shin cutar hepatitis ta ma kasu kashi nawa ne?
To, hepatitis dai yana da rabe-rabe iri-iri, rabe-raben nan kuma za mu raba su ne gida kamar haka. Na farko dai za mu raba based on wato duration. Muna da acute, muna da kuma chronic, wanda aka fi sani kenan. Wato acute shine yayin da mutum ya samu wannan cutan hantan a cikin wata 6 ya yi ƙasa, wato a cikin sati 1, sati 2, wata 1, 2, 3, 4. Yayin da ya kasance cewa kuma ya wuce wata 6, ko da ma a zuwa ce wata 6 da sati 1 ne, wata 7, wata 10, shekara 1, to ya dawo chronic hepatitis kenan. So wannan shine babban ire-ire ko in ce rabe-rabe based on duration din shi. Amma kuma ba sannan haka ba, muna da manya-manyan rabe-rabe based on irin abin da yake janyo shi. Kamar yadda aka sani, muna da hepatotropic viruses da kuma non-hepatotropic viruses. Hepatotropic viruses su ne wato ainihin cutan virus ɗin da suke sa cutan wannan hepatitis ɗin, amma kuma ba sa sa wani abu bayan cutan hanta. Amma non-hepatotropic viruses kuma su ne wanda suke sa cutan hanta tare da wani cuta kuma daban, wato za su iya sa cutan hanta su sa na koda, na jini ko na fata da sauransu haka. Wannan hepatotropic viruses ɗin nan su ne wanda aka fi sani irin su hepatitis A, hepatitis B, C, D tare da ma kuma E, wato hepatitis A, B, C, D, E kenan. Non-hepatotropic viruses kuma su ne irin su cytomegaloviruses, Epstein-Barr viruses, muna da irin su yellow fever viruses, muna da irin su herpes simplex viruses. Duka wa'annan suna iya causing hepatitis, sai dai amma ba zallan hepatitis za su iya causing ba, har da wa'ansu wato ainihin cututtuka ma na jinin jiki ba. Dukan su dai viruses ne, ba bacteria ba, ba fungal ba, ba kuma protozoa ba. Amma bayan su muna da wa'ansu ire-ire na hepatitis kamar autoimmune hepatitis, kuma muna da neonatal hepatitis. Yanzu zan ɗauke su a gurguje gurguje ɗaya bayan ɗaya sai ne bayanin su insha Allah.
Shin me ke haddasa cutar hepatitis?
Abin da yake haddasa hepatitis, kamar yadda na faɗa, akwai hepatotropic viruses da kuma non-hepatotropic viruses. Yanzu bari mu ɗauka hepatotropic viruses ɗin. Hepatitis Hepatitis A tare da kuma E, irin yadda suke haddasa hepatitis din, ko in ce virus din hepatitis A da kuma da E, inda suke haddasawa suna kamanceceniya. Yawanci akan same shi ne daga abin da mutum ya ci ko kuma ya sha, wato fecal oral route kenan, wato ya kasance cewa daga abin da mutum ya sa a bakin shi akwai wannan cutar hepatitis din a ciki, wanda wani wanda ke da cutar ya watsa mutane ta fannin kama a ce abinci, ta fannin abin da mutum yake sha. Kuma an fi samu ne, ko in ce an fi ganin su ne, musamman shi hepatitis A da E din kenan, ga wanda suke tafiya daga wani gari zuwa wani gari, suke sayan abincin kan hanya, be it ruwa ne ko kuma abincin kan hanya, musamman abincin kan hanyar da aka ce aka soya shi ko aka dafa shi ko aka haɗa shi, ba wanda yake rufe ba, kamar a ce maka biskit da ɗan dama dama. Amma ga biredi ma wannan da mutum zai iya saya, balle har mutum ya je yana sayan alal misali irin su lemu ko kuma gyaɗa, ko mutum ya sayi fura da nono ko wani abu, duk ba laifi ba ne. Amma kuma chance, ko mun ce za a iya samun wa'annan hepatitis A da E din. So sai sa almost kashi 80 zuwa 90 ga wanda suke da hepatitis A ko kuma E sukan zo mana ne yayin da ya kasance cewa sun yi tafiya sati ɗaya ko kuma sati 2 da ya wuce. So ga matafiyin da yake tafiya daga gari zuwa gari, wanda tafiya baya masa wahala, ko kuma irin yanayin aikin shi ko kuma aikin ta, in dai ba su kiyaye abin da yake shiga bakin su ba, to za su iya samun wa'annan nau'i na hepatitis A ko kuma hepatitis E. Sai dai daɗin su, in Allah ya yi, to yawanci sukan warke a cikin ɗan satuka, cikin watanni, ba tare da ma an ba da magani ba. Amma wata rana in ya kasance ba su warke ba, to suka yi muni sosai har sai kasance cewa sun jawo illa ga hanta, wani abu shi hepatocellular carcinoma. Amma wannan kan ɗauka lokaci sosai kuma bai cika faruwa ba. Amma in dai ba a kiyaye ba, tabbas in ya zo baya da wani standard maganin da zaka zo ka ce ga maganin shi. Shi sa rufin asiri shine yayin da mutum zai tafiya, kada kasance ya sai komai a hanya, kyanta ya samu ya dafa abincin shi, ya tsara kayan shi a garin su, ya sa a jakin shi, sai ya tafi da shi. Illa in dai akwai wani guri reliable kamar restaurant da an tabbatar da tsaftar su da kuma iya abincin su da korewancin su gurin tsafta da sauransu, to ba laifin mutum in ya sai abinci a gurin.
To likita, mun fahimci cewa akwai nau'ikan cutar. Shin akwai wani bambanci ne akan abubuwan da ke haddasa su?
Hepatitis B da C su ma suna kama sosai, saboda abin da yake jawo su kusan abu iri ɗaya ne, jini. Yayin da ya kasance cewa mai jinin wannan hepatitis nan ya mika wanda bayi da shi, kuma ya ake samun jinin su ne fannuka kamar haka. Fanni na farko shine yayin da mutum bayi da lafiya, jinin shi ya kasa, sai aka samu wani wanda ba yi screening din shi ba, wanda shi kuma yana da hepatitis, sai ya baka jini. To yayin da abin ya faru haka, ko baka da hepatitis, tun da ya baka jini, leda ɗaya ne, leda biyu ne, ko mun kankantan shi, ko da a ce a cikin sirinji ne aka bawa jariri a wani abu shi aliquot kenan for example, to zai iya ɗaukan wannan hepatitis B din ko kuma C din. Na biyu, aka same shi ne ga wanda suke saduwa da juna, wato wanda suke saduwa musamman da mata da yawa, ko macen da take saduwa da maza da yawa. Wannan zai kasance cewa in ya kasance tana da cutar, to in namiji ya zo ya ɗauka, wani namiji zai zo ya ɗauka, ya zo ya ɗauka, ya zo ya ɗauka da sauransu haka. Haka ma kuma in kasance namiji yana saduwa da mata sama da guda biyu, uku, huɗu, biyar, ko da ma a zo a ce matan shi ne, to in dai yana da wannan cutar hepatitis B din ko kuma hepatitis C, to zai sauƙi da saurin kuma watsa musu. Kuma akan same shi ga wanda suke aikin shaye-shaye, wanda musamman suke allurayya a jikinsu don su ji daɗin wannan abin shaye-shayen da suke yi din. To yayin da kasance wannan ya ja alluran ya maka a jikin shi, ya mika wancan, ya mika wancan, wancan ya mika wancan, suna amfani da wannan sirinji iri ɗin ko kuma alluran iri ɗaya ko kuma shi needle ɗin iri ɗaya, to ba abun mamaki ba ne kasance ɗaya ya mika wa sauran. To sai in aka ce maka mutum yana da hepatitis B ko hepatitis C, abin da zai fara karkatowa hankalinka shine ta jini da kuma saduwa da kuma wani abu wanda ya hada da jini dai. Ko matsalolin wayannan hepatitis C din tare da hepatitis B din yana da muni, saboda yawanci su ne wanda sukan samu har da acute tare da kuma chronic, wato yakan iya aukuwa na cikin wannan watan da na faɗa, hakan ma kuma yakan wuce watan da na faɗa, sai ga yayi shekaru a jikin mutum. Kuma yawanci su ne suke zuwa da consequences, wato suke zuwa da manya-manyan illoli yayin da mutum in ya kasance yana da su bai yi wani abu a kai ba. Sai ake tsoron ga wani a tsoron mutumin da yake da wannan hepatitis B da C din. Isa alhamdulillah ana da ma vaccine, ko in ce ana yin immunization, wato rigakafin su ga wanda bai da shi. Amma in ya kasance kana da shi, ba a buƙata ka je ka yi, wa'ansu yakan kawo musu kansa na hanta tare da illoli daban-daban. Sai sa in mutum ya zo yi, sai an yi screening din shi, an tabbatar da bayi da shi kafin a bayar, wato rigakafi ne ba wai magani ba. Shi kuma hepatitis D akan same shi ne yayin da mutum yake da hepatitis B, wato A, B, C, D. Ba ka samu D din ba sai kana da B. So in ya kasance cewa mutum yana da hepatitis B, to ya sani cewa zai iya samun wannan hepatitis D din. Amma daɗin ta, in ya kasance baka da hepatitis B, ba za ka taɓa samun hepatitis D ba. D for Delta, B for example beta.
Yayin da ya kasance mutum yana da hepatitis B ɗin nan kuma ya zo ya samu D a haɗe, ana kiransu co-infection. Amma yayin da ya kasance mutum hepatitis B yake da shi zalla, sai bayan wa'insu satuka ko kuma watanni ko ma shekaru ya samu hepatitis D, ana kiran shi super infection, wato kana da B kenan kuma kana da D a haɗe. Wannan abin ya nuna cewa ya fara yin muni kenan sosai. Autoimmune hepatitis kuma duk ya fi tsoratarwa a cikin su, amma alhamdulillah bai cika aukuwa a cikin al'umma ba. Shi kuma ba komai ba ne yake nufi illa sashin jikinka ne da ya kamata ya kasance ya kare ka daga ɗaukan cututtuka, ya kare hantanka, to shine yake kuma attacking hantanka, wato shine yake jawowa wannan hepatitis a hantanka. Isa daga watan auto yana nufin automatic, immune wato shi immune system ɗinka sai kasance wani abun da har yanzu ba da isasshen ilimi a kai sai shiga cikin hantan, ya shiga cikin hantan sai ya fara sawa duk wasu alamu mai hepatitis da ka sani yake da shi, sai shi ma ya fara nunawa. Kuma ya fi wahalan sha'ani saboda ba wanda ya sai ce maka ga standard maganin shi, saboda kamar a zo a ce maka wato ainihin kamar hukumar tsaron da ya kamata a zo a ce sun kare gari ne, to sai kasance cewa kuma sun ɗauka makamai sun zo suna yaƙi da wannan garin da ya kamata a ce sun kare su. Kun ga kenan yan gari in akwai wanda ya kamata a ce sun kai ƙara ba su da shi, saboda wanda ya kamata su kai ƙaran su ne suke attacking musu. So that exactly abin da ke faruwa akan autoimmune hepatitis. Neonatal hepatitis shine wanda ake samun su a jariran da aka haifa daga yanzu zuwa kwana 28. Wannan kuma yawanci in daga inda aka haifa haihuwan ne ya kasance abubuwan da aka yi amfani da shi ba su da kyau, ko kuma aiki da aka yi, for example na CS, a environment din da bayi da tsafta, ko kuma mahaifiyar tana da shi kuma she is not on any treatment, so ba mamaki ba ne za ta iya mika masa wato wani abu, shi congenital hepatitis kenan. Amma wannan bai dan ci faruwa ba shi ma a cikin al'umma ko kuma a cikin wannan environment din da muke da shi. Kamar yadda na faɗa, na yi bayani akan non-hepatotropic viruses, wanda su ma cytomegaloviruses, yellow fever tare da sauran duk wanda na faɗa, su ma suna causing hepatitis. To kada kasance mun manta da su, mutum ya je ya samu baya da hepatitis A, B, C, D da kuma E, a ce kuma yana da hepatitis. Ya tambaya wani iri na zuwa can masa ba a san wani iri ba ne. A'a, an sani, sai dai ba dole kasance cewa an san tabbas cytomegalovirus ne, yellow fever ne, herpes simplex virus ne, ko kuma Epstein-Barr virus ne tare da sauransu.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, kuma ala tilas nan za mu dasa aya a cikin shirin, sai a tare mu a mako mai zuwa don jin alamomin cutar hepatitis da ma wasu muhimman batutuwa ko kuma bayanai akan cutar. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma likitan da muka kasance tare da shi a cikin shirin, wato Dr. Muslim Bello Katagum. Ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar a kullum nake cewa rigakafi ya fi magani. Mu huta lafiya.
To madalla, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na nasihar Lahadi. Sunana Reverend Joseph John Hayab, mai kujeran ƙungiyar Kiristoci reshen jihar Kaduna. A yau za mu karanta Zabura ta 23 aya 1. Zabura ta 23 aya 1. Maganar Allah tana cewa, Ubangiji makiyayina ne, ba zan rasa komai ba. Yau nasiha mu tana koya mana da cewa Ubangiji makiyayinmu ne. Idan an ce Ubangiji makiyayi, abu na farko da zai zo zuciyar mutum shine wane ne makiyayi. Makiyayi shine wanda ke lura da dabbobi, makiyayi wanda yake kai dabbobi inda za su ci abinci, makiyayi shine wanda yake kai dabbobi inda za su sha ruwa, makiyayi shine wanda yake kai dabbobi inda za su samu abin da zai sa su ci gaba da koshin lafiya. To mu mutane, Allah ne makiyayin mu, shine babban makiyayi wanda ke lura da mu. Ko da ana cikin azaba ne, idan Ubangiji makiyayin mu ne, ba za mu rasa komai ba. Idan ma ana cikin talauci ne, idan Ubangiji makiyayin mu ne, zai tanada mana abin biyan buƙata. A yau a Najeriya akwai damuwa, akwai wahaloli da yawa. Shi yasa muna komawa gurin Allah mu ce, kai Allah, kai ne makiyayin mu, ka lura da mu, ka tanada mana, ka kare mu daga duk wani abin da zai cuce mu, domin a samu koshin lafiya mu ci gaba da aikin mu na yau da kullum. Ku masu saurara, ina kira gare ku, ka yarda Ubangiji ya zama makiyayinka, domin idan Ubangiji shi ne makiyayinka, to ba abin da a duniya za ka rasa. Idan ma mutane sun kika, Allah zai maka tanadi. Idan ma yan uwa sun kika, Allah zai maka tanadi. Idan ma ka ce baka da aiki ne, Allah zai maka tanadi.
Mun gode domin Allah shine babban makiyayin mu kuma zai biya mana bukatun mu na yau da kullum. Mu yi addu'a. Ya Allah, mun gode maka domin kai ne babban makiyayi. Ka lura da mu, ka kare mu, ka kuma biya mana bukatan na yau da kullum a cikin sunan Yesu Kristi mai ceton mu. Amin.
To madalla, nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na yanzu. A madadin sauran abokan aiki da suka taimaka wajen haɗa shirin, ciki har da producer da injiniya. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke sallama da ku. Mu wuni lafiya.